Al-Imam Ibn Hazm rahimahullah yana cewa kullu man adha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa huwa kafirun murtad. Duk wanda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aiki ko da magana ko kuma da wata irin hanya daga cikin hanyoyi, wannan mutumin ya zama to kafiri, baya da wani mutunci ko karama, yayi ridda. In ma yana musulmi to ya tashi daga zama musulmi. Dan haka duk mutumin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncin shi a musulunci shine hukuncin kisa. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman musulunci. Ibn al-Munzir yake cewa wa ajma'u ala anna man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama anna lahu al-qatla. Duk malaman musulunci maganar su guda ɗaya ce, cewa duk wanda ya zagi Annabi ko ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncin da ya rataya a wuya ne hukuncin kisa ne. Ko da mutum ya tuba, kaddara musulmi ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncin shi hukuncin kisa ne, ko ya tuba sai an kashe shi saboda ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya ka zagi Allah, in ka zagi Allah kahirci ne, amma in ka tuba za a karɓi tubanka saboda Allah yana gafarta ma. Amma Annabi da ka zage shi, ina zaka gan shi yayi maka afuwa bayan Allah ya karɓi rayuwar shi? Saboda haka kai ɗaya ne, duk mutumin da ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dokar Allah, addinin Allah na musulunci shine hukuncin shi hukuncin kisa ne. Shi yasa Imam Malik yake cewa man sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zagi Annabi, aw shatamahu, ko ya ci mutuncin Annabi, aw abahu, ko ya aibata Annabi, aw tanaqqasahu, ko ya saka tawaya cikin haƙƙin Annabi, qutila musliman kana aw kafiran. Hukuncin shine hukuncin kisa, musulmi ne ko kafiri, wala yustatabu, ba a ma tsaya neman ya tuba, kawai hukuncin shine hukuncin kisa. Amma mu sani cewa zartar da wannan hukunci na kisa a ƙasashen musulmai, Allah ya danka shi ne a hannun shugabanni. Idan wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, a matsayin mu na ɗaiɗaikun musulmai, doka ba a hannunmu take ba. Za mu mayar da al'amari zuwa ga shugabannin musulmai. Idan sun tsayar da wannan haddin, su Allah zai tambaya. Idan ba su tsayar da shi ba, su Allah madaukakin sarki zai tambaya. Haka idan aka samu wani a ƙasar kahirai ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a matsayinmu na ɗaiɗaikun musulmai, kada wani ya tashi ya gaugawa ya ɗauki hukunci ko ya ba da ra'ayin shi na kanshi. Muna da al'umma wadda take da jagorori, muna da manya-manyan malumma a cikin al'umma, muna da manya-manyan ƙasashen musulunci, muna da manya-manyan shugabanni. Waɗannan su za mu jira mu ga wani hukunci za su ɗauka. Amma abin da ake samu wanda waɗansu daga cikin musulmai suke na idan wani ya taɓa musulunci ko ya yi abin da bai dace ba, wani ya yi gaugawar ɗaukar hukuncin ya kashe shi. To wannan matakin da ka ɗauka yanzu baka san mi zai biyowa baya ba wanda zai iya cutar da musulunci, ko mi zai biyowa baya wanda zai iya cutar da musulmai. Musamman idan muka lura da cewa waɗannan ƙasashen na kahirai ne, kuma akwai musulmai ɗan kaɗan wanda suke rayuwa a ciki. Idan wani ya zagi Annabi sai kai gaugawa sai ka je ka kashe shi, ba mamaki ta sanadiyar ka a rinka cutar da musulman da ke rayuwa a wannan garin, ba mamaki ta sanadiyar ka a ƙara ƙuntata ma musulunci, ba mamaki a ɗauki matakin da bai dace ba. Saboda haka musulmai su daina gaugawar ɗaukar doka a hannunsu, ko kuma mutum ya yanke wata shawara a matsayinka na ɗaya daga cikin musulmai, wa'inda ma mu shira abin da jagororinmu da malamanmu za su ainihin zartarwa.